Kan godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman agajinsa, muna tuba zuwa gare shi, muna neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala daga sharrin kawukanmu da kuma munanan ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shirya, hakika babu mai batar da shi, duk kuma wanda Allah ya batar, babu mai shiryar da shi. Ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne ko manzon Allah ne, kamar yadda na shaida babu abun bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kaɗai, kuma mulki nasa ne, kuma gare shi dukan godiya take, kuma Allah Maɗaukakin sarki mai iko ne akan komai. Bayan haka, ‘yan uwa, hakika Allah Maɗaukakin sarki ya yi ni'ima ga bayinsa, ni'ima wacce take mai girma. Akwai ni'imomi da yawa da Allah ya wa bayinsa. Daga cikin waɗannan ni'imomi mafi girma su ne ni'ima ta Allah Maɗaukakin sarki ya baka haihuwa, ya baka ‘ya'ya, kuma a ‘ya'yan nan sai Allah ya baka ‘ya'ya na ƙwarai, waɗanda ake ce musu waladun salih ko auladun salihin. A sami ‘ya'yaye na ƙwarai. Idan Allah ya maka wannan ni'ima, lalle ba ƙaramin ni'ima Allah ya maka ba, kuma ni'ima ce da ya kamata mu gode. Wannan ni'ima ta ‘ya'ya na ƙwarai suna zama aiki ne, wata gudunmawa ne, wani jari ne ga iyayensu a rayuwarsu da bayan mutuwarsu. Idan Allah ya maka arziki da ‘ya'yanka suka zama na ƙwarai, mabiya Allah, mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masu tsayawa akan dokokin Allah, to wannan jari ne akan ka ya kai mahaifi, kana rayuwa da kuma bayan ka mutu. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin Abi Hurairah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan ɗan adam ya bar duniya, to duk ayyukan da zai samu lada ya yanke, Allah ya tsai da su, ba zai sake samun lada ba sai ta hanyar abubuwa guda uku. Daga ciki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ambata da cewa ko ɗa na ƙwarai da yake wa iyayen addu'a. Malamai suka ce abin da ake nufi da addu'a shine ɗa na ƙwarai ya yi wa iyayensa sadakatul jariya, ya gina masallaci, ya gina makaranta, ya dasa bishiya, ya tona rijiya, ya yi duk wani abin da za a iya samun lada kuma a ci gaba da samun sa, ya ce ya Allah, ladan ka kai wa mahaifana, to Allah zai karɓa, amma bisa sharaɗin ɗan ya zama na ƙwarai. Sai sa zama ka zama ka samu ɗa na ƙwarai, ko kai ɗin ka zama ɗa na ƙwarai, to wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Hakika kowane mumini mai imani na gaskiya yana fatan Allah ya azurta shi da ‘'ya'yaye na ƙwarai, waɗanda za su bi shi kuma su bi Allah kuma su bi dokokin Allah, su rayu cikin sa'ada, cikin aminci. Allah Maɗaukakin sarki yana taimakawa iyaye ta hanyar samun ‘ya'yaye na ƙwarai. Saboda haka sai a nemi taimakon Allah na Allah ya bamu ‘ya'yaye na ƙwarai, mu ma mu zama ‘ya'ya na ƙwarai ga mahaifanmu. Sannan wannan yaro wanda ya zama na ƙwarai zai zama ya tsaya akan doka ta Allah, kuma ya tafi akan manhaji da tsari na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan burin na samun ɗa na ƙwarai, wannan fata na cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bawa mutum ɗa ko ɗiya ta ƙwarai, hatta annabawan Allah suna roƙon Allah na Allah ya ba su. Allah ya ba mu labarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Ibrahim ya roƙe shi, yake cewa rabbi habli minas salihin, ya Allah ka bani cikin ‘ya'yana, ka bani ɗa na ƙwarai cikin mutanen kirki wanda zan more shi kuma duniya ta more shi. Allah ya bashi amsa, ya amsa masa, ya bashi ɗa, ya ce fa basharnahu bi gulamin halim, sai muka yi masa bushara, muka yi masa jawabi na cewa abin da zai faranta masa rai shine bushara cewa ga ɗa wanda yake halim, mai juriya, mai haƙuri akan bin Allah da bin dokokin Allah. Idan aka ɗauko wannan tsari ko wannan kalma da Allah ya magana akan halim nasa shi kaɗai, in aka duba tarbiyyar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wannan ɗa na Annabi Ibrahim amma ya zama annabin Allah, to zaka ga wannan arziki ne mai girma. Haka ma Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam ya roƙa na Allah ya bashi ɗa wanda yake na ƙwarai, waliyin Allah, masoyin Allah, kuma Allah ya amsa ya bashi Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da kai ta hanyar samun mace ta ƙwarai, to wannan macen ta ƙwarai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari cewa maza suna auren mata galiban saboda dalilai guda huɗu.
Wasu saboda dukiya, wasu saboda kyau, wasu saboda nasaba, wasu kuma saboda addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada wato shawara cewa a zaɓi ma'abociya addini, wannan sai ta tarbiyyantar da 'ya'yanka. To idan Allah ya maka arziki ka samu uwa ta ƙwarai, mata ta ƙwarai kenan, to wannan za ta tarbiyyantar da 'ya'yanka tarbiyya ta imani, tarbiyya mai amfani. Sai yasa wajibi ne akan matasa waɗanda ba su yi aure ba su yi ƙoƙari su nemi mace ta kirki, mace ma'abociya addini, wacce gidansu akwai asali, akwai tarbiyya a ciki, wacce gidansu ana iya juya wannan yarinyar in ta yi ba daidai ba, wacce take 'ya'yan manya kuma masu tarbiyya. Me tarbiyya ta addini? Shine wacce za ta yi aiki da Allah ya ce, Annabi ya ce. Idan Allah ya baka wannan kuma ta iya addinin, za ta taimake ka wajen tarbiyyantar da 'ya'yanka. Ba wai kawai mu damu da abin da yake na zahiri, na ƙyale-ƙyale na duniya ba. Saboda haka kawai ka je ka auro wacce za ta zo ta lalata tarbiyyarka ko ta lalata tarbiyyar 'ya'yanka. Domin idan ta lalata tarbiyyar 'ya'yanka, ta wulaƙanta ka, ta tozarta ka, domin a bayanka babu waɗanda za su yi maka addu'a na ƙwarai, tunda ba a samu 'ya'ya na ƙwarai ba. Saboda me? Uwa jami'a ce kuma ita ce mai ba da tarbiyya. Kai ka fita kasuwa, ka tafi aiki, ka tafi kaza, ita za ta zauna da su. Abin da suka koya suka rena a wajenta shi za su gabata a ciki. Su kuma waɗanda suka yi aure su yi ƙoƙari su ƙanƙan da kansu ga Allah, su nemi Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da matayen nasu, sannan kuma ya fitar daga tsatsansu ‘ya'yaye na ƙwarai. Dole ne iyaye, ba wai kawai mun haifi ‘ya'ya ba, dole fa sai mun tsugunna a gaban Allah, mun yi sujjada, mun ware lokaci kawai na addu'a Allah ya gyara ‘ya'yayenmu, na addu'a Allah ya tarbiyyantar da su, na addu'a Allah ya ɗora su. Wannan yana da kyau. Sai sa Allah madaukakin sarki yake cewa cikin mutanen kirki su ne waɗanda suke cewa, ya Ubangiji, ka ba mu daga cikin matayenmu da ‘ya'yayenmu waɗanda suke sanyin idanuwa, waɗanda suke idan muka gansu, in muka ji su, duk inda suka shiga suka fito za mu ji daɗi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ka sanya mu jagorori a gidajenmu na waɗanda suke masu taƙawa. Domin idan Allah ya baka iyali na ƙwarai, to kaga ka zama jagoran masu tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a gidanka. Mu sani cewa ƴaƴaye ni'ima ne daga Allah, kuma kyauta ce daga Allah. Allah ya ba wasu, wasu kuma bai ba su ba. Wasu suna nema, wasu kuma ga su an ba su amma sun kasa tsayawa su tarbiyyantar da su. Mu sani cewa waɗannan ƴaƴaye da Allah ya ba mu amana ce. Sannan mu sani cewa waɗannan ƴaƴaye da Allah ya bayar ado ne na duniya kuma fitina ce, kamar yadda Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Dukiya da ƴaƴa abin ado ne na rayuwar duniya. Duk wanda Allah ya bashi, Allah ya masa kyautar da an ƙawata masa duniyarsa. Amma kuma ka tuna a wata ayar Allah ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna. Amma ku sani dukiyoyinku da ƴaƴayenku fitina ne, domin za su iya kautar da ku su raba ku da Allah. Za su iya raba ku da Allah, dukiyarka ta raba ka da Allah. Sai sa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Kada dukiyoyinku da ƴaƴayenku su hada ku ambatan Allah. Saboda haka yana da kyau iyaye su lura da wannan, su kula, su kiyaye amanar da Allah madaukakin sarki ya ba su. Mu sani cewa gidanmu, gidajenmu shine makaranta ta tarbiyya ta farko. A nan yaro yake samun tarbiyya, a nan yaro yake fito da tarbiyya. Shi kuma yaron yana samun tarbiyya ne ta yanda mahaifinsa yake. Idan mahaifinsa mutumin kirki ne, to yana ƙoƙarin ya ɗabbaka wannan kirki na mahaifinsa. Idan mahaifiyarsa ta kirki ce, tana ƙoƙarin ita ma ƴar tana ƙoƙarin ta ɗabbaka, ko ɗan ya kwaikwayi mahaifiyarsa ko ta kwaikwayi mahaifiyarta. Suna kallon zahiransu, suna kallon lafazansu, suna kallon kai kawansu. Sai sa yana da kyau iyaye su yi shiga ta mutunci. Yana da kyau iyaye su zamto masu bin abubuwa waɗanda suke ‘ya'yansu za su kwaikwayi alkhairi ba sharri ba. Kada ka yi lafazi mummuna na alfashi a gaban ‘ya'yanka. Kada ka zama maƙaryaci, ‘ya'yanka su gane cewa wallahi baba ma maƙaryaci ne. Su gane cewa kana ƙarya, su gane cewa kana alfasha, ‘ya'yanka suna kiyaye wannan, suna haddace shi. Ku sani cewa ‘ya'ya suna kwaikwayon iyayensu a kowane lokaci. Mu yi ƙoƙari mu tsaya akan tarbiyyarsu da zaunar da su da ɗora su akan kalmomin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da su. Wannan shine abin da zai taimake mu matakin farko wajen tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Domin Allah ya sa duk yaron da ya taso ya fara wayo, tun daga yarintarsa yana kwaikwayon mai iyayensa suke. Kada ka je kana aikin alkhairi 'ya'yanka ba san kana yi ba. Kada ka je kana aikin alkhairi 'ya'yanka ba ka tafiya da su.
Kai ka iya towa masallaci amma baka san ina 'ya'yanka suke ba. Dan Allah mu kalla, yanzu mahaifi ne ya zama maƙaryaci, yaransa kaɗai ma sun san cewa maƙaryaci ne. Yaushe za ka hana 'ya'yanka ka ce kada su yi ƙarya? Kaga ba za su saurare ka ba. Uwa ce ba ta sallah ko tana wasa da sallah, in an kira sallah ba za ta yi sallah ba, ko kai ma ba za ka yi sallah ba. To yaushe za ka umarci 'ya'yanka da cewa su yi sallah, su yi abin da ya kamata? Mu sani cewa duk sai mun gyara waɗannan abubuwa. Abu na uku shine tarbiyyar mu da za mu yi amfani da ita. Abu na biyu shine sai muna yin mulahaza, sai muna sanya ido ga 'ya'yanmu. Dole ne mu kalli shiga ta 'ya'yanmu, shigar su ta dace da musulunci ko ba ta dace ba. Akwai suturar da ake a ɗame jiki, a fito da al'aura, wanda fitina ce, wannan huɗuba ce ko lakca ce mai zaman kanta a wannan da za a yi ta. Wannan tun daga nan ka tarbiyyantar da 'ya'yanka su daina sa suturar da za ta ɗama jikinsu, ballantana al'aurarsu ta bayyana, ballantana fitina ta shaiɗan ta shiga. Ka lura da askin kansu. Akwai aski da matasa suke yi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, alƙazai. Saboda haka ka lura, watakila zai zo gaishe ka ya manna hula, sai ba ka nan kuma ya cire ta, ya cire ka gani ya dace da askin musulunci ko bai dace ba. Amana ce akan ka, Allah zai tambaya. Tun daga nan ka faɗakar da shi da abin da ya dace. Idan ya karkace, ka ɗora shi akan daidai. Idan ya tafi baya nan, ka tambaye shi ina ya tafi, ina ɗanka ya tafi. Ba daidai ba ne mu zubar da 'ya'yayenmu kamar tumaki. Yanzu tumaki ma za ka yi kiwon su saboda dukiyar ka ce, amma 'ya'yanka baka san ina suka je ba, ina suka dawo. Dole su ɗauko tarbiyya mummuna, dole su ɗauko hali mummuna, dole kuma su zo su addaba al'umma. Yana da kyau da asuba mu tashi 'ya'yanmu, mu tabbatar da sun yi sallah asubahi. Da yawa gidaje, manya da yara, maza da mata, ba sa sallah asuba. Sai kaga azahar masallaci a cike, la'asar a cike, magariba a cike, isha'i a cike, amma asuba ba a sallah, wanda kuma alama ce ta munafurci rashin yin sallah da asuba. Wannan yana da kyau mu gane wannan. Idan yara sun dawo daga makaranta, a tambaye su sun yi sallah, a tabbatar da sun yi. Idan an ji yaro yana ƙarya, a ɗora shi akan daidai, a hana shi, a nuna masa azaba ta ƙarya da Allah madaukakin sarki ya tanada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Abu na uku mai matuƙar muhimmanci shine iyaye su lura da yaransu da wa suke abokantaka. Ɗanka waye abokinsa, me halinsa, me ɗabi'arsa, me aƙidarsa, shi ma ɗan gidan waye, a ina yake zama, a ina yake mu'amala. Ku sani cewa da yawa abokanai suna tasiruwa ne da halayen abokanansu waɗanda suke mustawa ɗaya a shekaru. Wallahi za ka yi tarbiyyar shekara 10, 20, rana ɗaya aboki ya lalata maka ɗanka. Saboda haka ka san wane ne abokin ɗanka, ka haɗa shi da abokanai masu tsoron Allah, masu gaskiya, masu sallah, masu nesantar saɓon Allah. Kada ku bari ‘ya'yayenku su tafi inda ba ku sani ba. Ku dinga jan ‘ya'yanku wajen ayyuka na alkhairi, ku ɗora su akan sana'o'i da ibada. Ba ku bar su ba su addabi al'umma, ba ku bar su ba ba karatun addini, babu tarbiyya addini, babu karatun zamani. Dole yaro ya koyi ɗabi'u a titi munana, dole yaro ya zama ɗan shaye-shaye, dole yaro ya zama ɗan ƙwacen waya, dole yaro ya zama ɓarawo, dole yaro ya zama manemin mata, saboda wasu duk abokanan suna nan da irin wannan munanan ɗabi'u. Me ya kamata mu yi? Amana ce Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu, wajibi ne akan mu mu kiyaye ƴaƴayenmu, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Mu yi ƙoƙari wajen komawa cikin hayyacinmu, yaranmu da abokanansu, mu gane me alaƙarsu. Shin sun ƙulla alaƙa ne saboda Allah? Alƙur'ani ya haɗa su? Islamiyya ta haɗa su? Ko kuma caca ce? Ko kuma yawo ne ta kaza? Mun sani yadda abubuwa suke faruwa a garinmu, a jihohinmu, musamman al'ummarmu na Hausawa. Yanzu musamman a jiharmu akwai, in ka ɗauko fannin masu doki, harkar kilisa. A kilisan nan akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. Akwai wanda za su lalata maka ɗanka su koya masa neman maza. Akwai wanda za su lalata maka ɗanka su koya masa sata, saboda zai je ya karɓi doki ya hauye su kuwa. A wajen sukuwan nan lalatattun yara marasa tarbiyya suke samun dama su ɗauki makami su tare hanya. 'Yan kasuwa sun taso daga kasuwa ko wajen aiki, Su soka musu wuƙa, su kwaci wayoyinsu, su kwaci dukiyoyinsu. A nan gaban kuɗin nan, satin da ya ce ranar Asabar ɗin da ba ma a kai sati ba, akwai yaro ɗalibi da muke da shi, Jabir, mahaddacin Alƙur'ani, masanin kwamfuta, ya dawo daga wajen aikinsa 'yan kaba. A nan wajen gidan sarki Ƙofa Kudu, 'yan kilisa sun taso, haka aka tara a Daidaita Sahu, aka bubbuga masa ɗan buda a ƙirji wajen suka biyar, aka sare shi, aka kashe ɗayan ma. Na ukun wani ɗan sanda ne ya samu da ƙyar, shi ma suka sassare shi suka ya kuɓuce. Shi an saba, ba a saba ya zauna a gida ba. Shi ne daman alamar at-tatabbu ɗin nan, a bibiyi yaran. Kana ganin 'yan mintuna ka zan wani baya nan, me ya faru? A kira shi. Bai saba ya zauna ba, lokacin dawowarsa ya yi ba a gan shi ba. Ashe da ƙarshe an kashe shi, sai a mutuware aka gan shi. Su waye suka kashe shi? Arna ne? Wani yaren ne? Wata ƙabila ce? A'a, yaranmu ne, ƙabilanmu ɗaya, yarenmu ɗaya, ƙasanmu ɗaya, jihanmu ɗaya. Me yake faruwa? Babu tarbiyya. Uba ya iya haifar ‘'ya'ya amma bai iya tarbiyyantar da su ba. Kana mantawa da cewa Allah zai tambaye ka ranar alkiyama, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Wallahi da yawa iyaye ba su san ya yaransu suke rayuwa ba. A makaranta an kawo min ɗalibin da ubansa ya zo a gabana yake cewa, "Kai ubana ne?" Na ja uban gefe na ce masa, "Dan Allah in tambaye ka, mijin babansa ne kai? Ka san akwai raini tsakanin miji na uwa watakila da yaro in ya girma." Ya ce, "Wallahi malami, na haife shi." Na gefe da yaron, na hukunta shi. Na ce, "Me matsalar ka da shi?" Sai ce, "Malam, baya ba mu abinci, malam, ba ruwansa da mu." Mun iya haihuwa ba mu iya tarbiyya ba. Wani yana neman Allah ya bashi ɗan amma ya rasa. Mun damu da mu gina shaksiya ta 'ya'yanmu, mu kai su boko. Yanzu kana haɗuwa da abokin ka, sai tambayi ɗanka, "Kai, firamare nawa kake? Nursery nawa kake?" Wai yana tambayar firamare nawa yake, bai tambaye shi Ƙur'ani izu ne ya dace ba, bai tambaye shi ma'anoni ne ya sani na Ƙur'anin ba. Sai mun dawo hayyacinmu, mu lura, gashi Allah ya bar mu da bokon, ya bar mu da duniya. Ka je ka gama karatun ba aiki, yaron ba tarbiyya. Ka gama da yawa, ka je kai bincike a makarantun secondary school, yaran samarin sun dai ma daina zuwa. Wani yaro ya ce, "To aka rama kalla, ga sunan masu digirin a unguwanmu nawa ne ba aikin yi, gwandan tafiyin sana'a." To tun yana yaro baka koya masa je ya koyi Qur'ani ba, hadisi, ka nuna masa addini ba muhimmanci. Kuɗin islamiyya ana fama da kai ka biya. Waye a cikin mu don Allah yake zaunar da ɗansa a sati ko iyalinsa ya karantar da su halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan yayi koyi da shi? Waye a cikin mu shi kansa uban ma ya san ma tarihin annabi? Me zai iya ba wa 'ya'yan? Dan Allah, ya ku masallata, ya ku masu sauraro mu, ko a Kano ko a wajen Kano, dan Allah, dan girman Allah, kai kana zuwa makarantar, me kai na addininka? Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam cewa talabul ilmi wajibun ala kulli muslim. Neman ilimi wajibi ne akan musulmi. Kana da lokacin zuwa kasuwa, kana da lokacin kallo a wayarka da chatting, kana da lokacin kaza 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 da hira a majalisa. Ba ka da lokacin Qur'ani, ba ka da lokacin mai Allah ya ce, ba ka da lokacin mai manzon sallama ya faɗa. In an yi magana ka ce kai na Allah ne. Dole sai mun dawo mu ba wa yaran mu fifiko akan tarbiyyar addini. Malam, Alkur'ani yake gyara zuciya, hadisan manzon sallama suke gyara hali na ƙwarai. Ibada, yaron ka ya zama mai sallah, wallahi shi zai taso ya maka addu'a bayan ka mutu. Ku je ku kalli yadda ake fama da gidan tarbiyya. Ku tambayi wanda su iyayen da suke da wadata, ƴaƴansu ya suka fitsari, ya suka lalace. To shikenan, mu ma ba mu da shi ko muna da shi, shikenan duk haka. Amana ce akan mu. A kankin kanka ka nema wa ƴaƴanka uwa ta gari, kai ma ka tsaya akan tarbiyyar su, Allah zai tambaye ka. Da iyayenmu ba su yi mana tarbiyya ta ƙwarai ba, na tabbata kai ma da baka wannan layin a masallacin, da baka zo sallah ba.
To ya kai an maka zaka ci amana 'ya'yanka? A unguwa mu kafa kwamiti na tarbiyyantar da yara. Yaran nan shawara suke buƙata. Kawai kun ga yaro yana shaye-shaye sai a ƙyale shi, a tsane shi. A ku janyo shi, ku biya masa kuɗin makaranta. Gobe shi zai muku shirye a cuce ku a unguwar. Gobe shi zai shigo da makami ya kar ka. Ku je jihohin da ake fama da matsala na kidnapping da kaza, da 'yan garin yawanci ake yi, su suke shirye. Yaro ya wani bai ci abinci ba, baka iya ka taimake shi ba. Makoci bai san me ya taimaka da ɗan uwansa ba. Dole mu shiga a unguwa mu kafa kwamitin da za mu taimaki yaran da suka fandare. Masu unguwanni kuma ku shigo, limamai ku shigo, malamai ku shigo, attajirai ku shigo. Haka hukuma ita ma ta shigo a taimaka wajen tarbiyyar nan. Wallahi in ba haka ba, da kanmu za mu dinga kashe kanmu. Yaranmu, in kana ganin ɗanka ya tsira, to ai akwai wanda ka haifa tasowa, wataƙila kuma kai ma kwananka ya kusan ƙarewa. Idan kana ganin yaronka baya yi, to ai unguwar ku wani yake yi, sai iya zuwa cutar da kai. Gobe shi zai tare maka hanya. Amma idan muka dawo da hankulanmu, muka ɗora yaranmu akan tarbiyya, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, suka rayu da wannan hasken na Alƙur'ani da tarbiyya, insha Allah rabbi, wallahi za mu ji daɗi, za mu yi rayuwa kyakkyawa. Allah ya ba mu ikon sauke amanar da Allah ya ba mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu ‘'ya'ya masu albarka, ya ba mu ikon kiyaye wannan tarbiyya. Ya Allah madaukakin sarki, ka gyara mana matasanmu, ka gyara halayenmu, ka gyara jiharmu da shugabanninmu gabaki ɗaya, da jihohin musulmi gabaki ɗaya. Duk waɗanda suke cikin damuwa, ya Allah madaukakin sarki, ka yaye musu. Duk waɗanda suke cikin kunci, Allah ka yaye musu. Ya Allah, karɓi ibadunmu, ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah madaukakin sarki, jihar Kano ka sake bata aminci da zaman lafiya. Sauran jihohin musulmi duk da suke cikin kunci da damuwa, ya Allah ka yaye musu. Ƙasashen duniya da ake kashe 'yan uwan musulmi a ko'ina, ya Allah madaukakin sarki, ka taimake su, ka karya kafirci da kafirai. Ya Allah madaukakin sarki, ka ba mu 'ya'ya na ƙwarai waɗanda idan mun rayu da su mu ji daɗi, idan mun mutu ma mu ji daɗi saboda ayyukan su na alkhairi. Dukan mu Allah ka damu a gidan aljanna firdausi. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa amiyat ad-din ya rabbal alamin. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع موتى المسلمين وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.